La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbu sarki ahadin. La ilaha illallah, Rabbana as-samadu. La ilaha illallah, qul huwallahu ahadin. Mai ruwa mai iska buwayiya as-samadu, mai gabas mai yamma arewa har ma da kudu, nan kasan har da saman duk nasa ne ahadin, mai dare mai rana duka shi ɗai ahadin. Wanda ya yi al'ummu a gangare wasu tudu, wasu ƙauna su garin ba kwari babu tudu, ya barewa da gudu kunkuru baya gudu, shi ya yi ƙoranmu ya ƙagi teku ahadin. Isa da girma iko suna a hannun ahadin, saboda girma nasa baya sano as-samadu, ga shafi ne amma baya gano as-samadu, idanuwa raunana ba su gani ne ahadin, gashi a farko Allah gashi a ƙarshe ahadin. Rabbana baya sama bai kasa baya kudu, bai gabas bai yamma bai arewa ahadin, amma fa babu gurin da babu shi as-samadu, ko ina da akwai shi Rabbi sarki ahadin. Duk ya fi tunanin da za ka yi gun ahadin, Rabbi ya saba hakan sanin shi sai shi ahadin, laisa kan mislihi shay'un ne shi ahadin. Qul huwallahu ahadin, Allahu as-samadu, lam yalid dan kusa ne, Allahu lam yalid wa lam yakul lillah kufuwan ahadin, ma'ana Allah na bai da tamka ahadin. Wa muke wa bauta sai ku ce mun ahadin, wa ake wa sallah sai ku ce mun ahadin, wa ake wa zakka sai ku ce mun ahadin, azumi hadda haji duka shi dai ahadin. Kudura da irada duk suna gun Allah, haka samu da rashi duk suna gun Allah, rayuwa ko mutuwa duk suna gun Allah, wuta har aljanna na sane duk ahadin. Kaga taurari ma na sane dai Allah, ga wata ga zara cikin halittun Allah, yayi jiya yayi gobe haɗa da yau ma Allah, ɗazu ko an jima ya ƙagi yanzu Allah. Rabbi shi yayi akwai babu ma sai ku kula, in ya so Allah nan zumunci ne zai kulla, zai haɗa ka abota da kai da babu ku kulla, ka zam aminin babu kana ta faman kwalla. Rayuwa ta yi zafi kwabo ya nema wahala, gashi ba ka wasa kana ibadar Allah, za ka kwana sallah kana ta bautar Allah, safiya ta waye na koko zai ma wahala, wani mai sabo ne an bashi tarin daula, amma a hakan ka sani kai ne na daman Allah, wannan aikin ku sani sai fa sarki Allah. Dan uwa saurara ka ji ni bawan Allah, bishara ce zama nan ka gane girman Allah, ba fa mancewa yayi da kai ba bawan Allah, ba kuma baya san ka ne ba sarki Allah, hakan fa shi ne ƙauna gare ka bawan Allah, kai dai ka zage damtse ka dinga bautar Allah. Iza ahabballahu abduhu ku fahimta, in ya so ya bar shi duniya ya wahalta, kiyama sai an je can ya samu dukkan gata, a nan ko ya gaskanta kamar fa bashi da gata, akwai abin mamaki amma fa sai an je can wajen hisabi wato filin kiyama kenan. Wannan da kare na wai ganin ka banza ne shi, amma da an je can za ka gane wane ne shi, ashe isasshe ne ma yana da alfarma shi, su ne na hannun damar ilahu sarki ahadin. Sannan fa ka ɗauwa ne kana ta bashi girma, ashe fa banza ne shi bashi da ma wani girma, ka gan shi kaskantacce wulakantacce kuma saboda ya ƙi biyayyar ilahu sarki ahadin. Don hakan tun yanzu ka san ina mafitarka, Rabbana in ya so arziki zai baka, sai ya jarrabe ka haihuwa ya hana ka, ga gida ga motoci babu 'ya'ya gunka, duk kuɗin nan naka ba su sai maka 'ya'ya, wanda ko babu kuɗin haihuwa an bashi, ga fa 'ya'ya da yawa ga talauci gunshi, ko gida na zaman shi sai dai ya kama haya, wanda ko babu kuɗin babu 'ya'ya gunshi, ga daɗin ƙarawa lafiya an hana Shi wani duka gaba ɗai an haɗa an bashi, kuma adalci ne duk hukuncin Allah, adali ne sosai ilahu sarki ahadin. Lamarin Allah na sallama masa ke, bai zamo dodo ba kuma tsoron sake, shi fa ba mugu ba kuma tsoron sake. Shakirari Allah rabbana sha roko, duka kaunu gaba nai kun ka muke roko, ko mutum ko aljan hadda ma dan tsako, cin su ko sha nasu daga kai zai sauko, mawadaci ne shi rabu sarkin iko. Da a ce dukkan kaunu za mu ɗauko koko, duk halittun yanzu hada na can farko, dukkan halittu na ruwa da na tudu mi roko, ƙasa halittu na ƙasa da na sama sun miko, bukatukan nan nasu gare shi sarkin iko, ya ba ma dukkan kowa abin da duk ya roka, ba za su tauye ko da kwatankwacin zarra ba, bai buƙatar komai ya wadata da kansa. Kaga bautar da muke ba ta ƙara shi da ko mai cikin mulkinsa, ga mala'iku nan kun ga bayinsa suke, ba fa yayi su wane dan su zam kare shi, babu mai ƙarfin da za ya cutar da shi, ba kuma dan kewa rabbana yayi su ba, bai buƙatar wani ɗai ya zama abokin hira, ba kuma dan su taya shi ayyukan mulki ba, ko da su ko babu mulki ne za ya cika. Inna ma amruhu iza arada shay'a, ba batun shan wahala kun fa yakuni yake, shi kadai ne tilo a cikin mulkinsa, shi kadai ne tilo a cikin siffarsa, shi kadai ne tilo a cikin aikinsa. Mawadacin sarki bai buƙatar komai, baya ci baya sha baya bacci kusa ne, gyangyaɗi ko na sakan baya yi dan kusa ne. Rabbana bai gajiya ayyuka ne a harin, mantuwa ta koru, buƙata ta koru, wajibci ya koru, tilasci ya koru, ko rashi ya koru, faruwa ta koru, karewa ta koru, kishiya ta koru, kamanci ya koru, gajiya ta koru, jahilci ya koru, mantuwa ta koru, bebanta ta koru, kurmanta ta koru, makanta ta koru, mutuwa ta koru. Duka siffofin nan babu su gun ahadin. Samuwa wajib ne, dawwama wajib ne, wanzuwa wajib ne, kudura wajib ne, har nufi wajib ne, rayuwa wajib ne, ji gani wajib ne, magana wajib ne, ilimi wajib ne. Duka siffofin nan wajibi ne ku sani a gunsa sarki ahadin. Ba a bashi umarni, ba a yi masa zaɓi, ko fami yayi Allah dole sai dai abi, ba a sashi ya canza ayyuka nai rabbi, ba a yin fasali ayyuka nai ahadin. Kun ga shi yayi sarki, jama'a ku fahimta, shi yayo dan gwamna, yayi ɗaga minista, rabbi shi yayi gyartai, shi yayo kafinta, kuma shi yayi goro, shi yayo mai mata, yayi fari yayi baki, yayi dogo Allah, har gajeren dukka nasa ne dai Allah. Shi yayo kyakkyawa, shi yayo mai muni, ga bafadan sarki har da sarkin dukka, gimbiya har baiwa nasa ne shi yayi su dukkanin su gaba ɗai. Kun ga bayin shi suke, kun ga ya tsai da sama ginshiki san babu, ba fula babu bulo, ba ginin ƙarfe ba ne, babu katakon rafta, babu kwano na rufi, babu notin ɗauri wanda zai ɗaure ta. Gashi ta tsaidu daram, ko rawa ba ta yi, ko ruwa ko iska ba su ma motsa ta, babu tsaga a jikinta ko kaɗan don ku sani, ko tsawon zamani ba ya tsufar da ita. Duka zafin rana ba ta yin ko ɗausan. Ayyukan Allah na ba irin namu ba ne, ba jiki ke yi ba, babu zancen gajiya, mubashara ba ya yi a cikin aikinsa, ko iya nan fa kaɗai sallama masa ake. Yanzu kalli mutuwa ta ishe ka aya, kaga yar aike ce rabbu ke aiko ta, za ta ɗauran sarki ko ta ɗauko gwamna ko ta ɗauki komanda shugaban 'yan yaƙi, ba ta tsoron kowa, duk fataran jama'a, dubun dubatar jama'a za ta kyakkyeto su. Shugaba na zaune yana ta aikin mulki, jami'ai na tsaro ne suna ta faman gadi, ‘yan uwa manufarsu su kararan ogansu, masu ga likitoci suna ta faman aiki, Mutuwa in ta zo gabansu za ta yi aiki, ta ɗauki ran ogansu ta bar su da zara ido. Gashi su aikinsu kula da wannan mutumin. Ko da dai ban taɓa ji ba ko cikin tarihi, mutuwa inda ta zo aka hana ta aiki, ko da da taron dangi a ce fa sun kore ta, ko sansanin yaƙi ma a ce fa sun yaƙe ta. Kana gani ɗan ɗanka gaban ka ma za ya mutu, kana gani matarka gaban ka ma za ta mutu, ƙananka ko babanka gaban ka ma za su mutu. Ba ta jin lallashi bare ta lallashe ta, tana ta yin aiki ne cikin umarnin Allah. Ko iya nan gumma dole kan miƙa wuya. Malamai na arudi uzuri muka baku, dan kuma sassaɓa wa ƙa'idojin naku. Za ku ji baitocin wasu da kafiya, wasu ko baitocin san fa ba kafiya. Wazanin ya saba ma'ulin mafa'ilin. Zan tsaya nan gunne a cikin waƙata, sai fa sunan yaron wanda shi ya rubuta, haka nan sannan ma shi ya zo ya karanta. Sai ku ce AIB ɗan matallawa ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbu sarki ahadin. La ilaha.